Mun yarda duniya ce ke sa a dinga ƙwace har ma a dinga rance. Su ma kun ga 'ya'ya ne, kar ku mance. Wahala babu daɗi ko da tana da ƙarshe. Nema ya zama ibada a cikinsa kun ga kwai wata lada mai alama. Su ma 'ya'ya ne. Su ma 'ya'ya ne. Su ma 'ya'ya ne. Su ma 'ya'ya ne.
Na gode maka Aiman. Na gode. Allah ya saka da alkhairi. Na gode. Na ga sakamako.
Nasir.
Na'am, Aiman.
Ina cikin tashin hankali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kadai mafarkin da na yi da kai jiya ya zama gaskiya.
Mafarki kai da ni kuma?
Na yi mafarki da kai jiya. Wai ga ka a cikin tashin hankali, ka rasa yadda za ka yi. Kana neman mafita abokina, sai ga wani dattijo nan ya nufo inda kake zai taimaka maka. A daidai wannan lokacin kiran ka ya tashe ni daga bacci. Tabbas na so a ce na tsaya na ga me zai faru da kai daga baya.
To ta tabbata.
Kamar yaya kenan?
Wai Nasir, ashe ban da asali?
Ba ka da asali?
Yadda dai ka ji, haka abin yake.
Lallai abokina, kana cikin tsaka mai wuya.
Anti, dan girman Allah, dan girman Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ki yi haƙuri. Anti, na miki kuskure wanda ban san ta zai goge a cikin zuciyarki ba. Wannan abubuwan da na miki ya sa na ji na tsani kaina. Anti, ina neman afuwarki. Dan Allah ki yi min rai, ki yafe min abin da na miki. Na san na miki kuskure wanda a karan kaina ba zan iya gafarta wa kaina ba. Matuƙar ba haƙuri kika yi a zuciyarki ba. Anti, ki yafe min dan Allah, don ban da bakin da zan iya baki haƙuri.
Kada ka damu Aiman. In dai wannan ne, komai ya wuce. Ba a san raina ba na faɗa maka wannan magana. Amma an zo gaɓar da ya zama dole ka sani. Don haka, ka manta da wannan abu. Don ba na so ka sa a cikin zuciyarka, ka ajiye a ranka ma kamar babu abin da ya faru. Ko da na faɗa maka ma, ba na gaya maka don wani abu ba ne. Amma ka san mu mata, zuciyoyinmu suna da rauni. Kuma ban maka don in goranta maka ba. Don haka ka ɗauka wannan komai ya wuce kamar ma ba a yi shi ba.
Anti, na gode. Ubangiji Allah ya saka miki da alkhairi. Allah ya kula da ke fiye da yadda ke kula da ni. Ya kare ki fiye da yadda ya kare Makka da Madina da ɗakin Ka'aba. Anti, Allah ya raya miki zuri'arki fiye da yadda tarbiyyar da kika ba su. Na gode sosai anti. Anti, ina iyayena suke?
Aiman, ka bi abin nan a hankali. Wannan maganar ba ita ce yanzu tukunna a gabana ba. Batan yarinyar nan Ummi, yanda iyayenta suke min sintiri a cikin gidan nan, shine abin da ya fi komai tashin hankali a wajena. Yanzu ya za a yi a samu Ummi?
Wato a zahirin gaskiya anti, kamar yadda na gaya miki a baya, wallahi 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 anti, ban da sa hannu akan batan Ummi.
Duk maganganun da kika ji ina yi, kawai dai ina faɗa ne bisa kuskure, amma wallahi ban da sa hannu akan ɓatanta.
Na sani Aiman, amma yanzu a shawarce ta ina kake ganin za mu fara?
Ni yanzu anti, ba ni da wata natsuwar da zan tabbatar miki inda za a samu Ummi. Alfarma ɗaya nake nema anti, ki sanar da ni yadda za a yi na samu mahaifiyata.
To, Aiman, al'amarin iyayenka abu ne mai sauƙi kuma ba mai sauƙi ba. Tunda ni dama dalilin Maryam nake zuwa wannan garin. Ita kuma aure ne ya kai ta, kuma aurenta ya mutu. Tun shekaru da yawa da suka wuce ta bar garin. Sannan ni yanzu a haƙiƙanin gaskiya ba ban san ta ina zan fara neman Maryam ba. Amma mu jarraba, idan har Allah ya sa da rabo sai a same ta. Domin ita kaɗai ce kaɗai za ta iya nemo mana inda mahaifiyarka take idan har ma tana raye.
Su ma ‘ya'ya ne, su ma ‘ya'ya ne, su ma ‘ya'ya ne.
Ya kuka yi da ita?
Na je na same ta, na ba ta haƙuri, kuma ta tabbatar min cewa ta haƙura akan abubuwan da suka faru.
Sai kuma ɗaya magana, a ina kuka tsaya da ita?
A nan matsalar take.
Kamar ya kenan?
Wato a zahirin gaskiya ta tabbatar min ba ta da cikakkiyar masaniya akan halin da mahaifiyarta take ciki. Tana raye? Ba ta raye? Allah ne kaɗai ya bar maka sani.
Kuma ba ka tunanin ta yi hakan ne saboda kan ganin mahaifiyarka ya sa ka rabu da ita, ka koma wajen mahaifiyarka?
Ba na tunanin haka. Saboda ta nuna baƙin cikinta, ta yi da na sanin sanar da ni halin da ake ciki. Duk da ta faɗa ba ta yi don ta goranta mun ba ne. Kawai ta yi ne saboda an zo gaɓar da dole sai an sanar da ni.
Gaskiya ne, amma har yanzu dai ina kan bakata. Ya kamata ka je ka takura mata, ko da za a sha wahala, ka tabbatar ta nemo maka inda mahaifiyarka take.
Gaskiya ne, don ita kanta ta yi yunƙurin haka, don har ta tsara yadda abin zai kasance. Duk da al'amarin akwai wahala.
Me kuma ake jira?
Neman ɗa, haihuwa kai kake biɗa, mai albarka kayo fata, hakan za ya zama gata. Wahalar zaman gida ke sa zuciya ta ƙone, na shiga damuwa har ma ba na ganawa ne. Kukan rashin abinci ya sa ni na yi maraici, gashi nan ina fama. Su ma ‘ya'ya ne. Wahala ce zalla, matsala ce zanawa ne.
Aiman,
Na?
Gaba ɗaya garin nan ko ya canja min wallahi. Ni ba ban fa san waɗannan gine-ginen da aka yi ba.
Ai da ma anti dole ne. Ke fa kika ce rabanki da garin nan kin daɗe.
Gaskiya ne. Mana da tabbacin nan ne garin, mu lallaɓa mu ƙarasa cikin garin nan, ina kyauta zaton in muka yi tambaya Allah zai samu dace.
To, mu ƙarasa anti. Mu je mu tambaya.
Rashin arziki da fama, rayuwar duniya da kunci, yin aikatau yana da ɗaci. Ha, oh, su ma ‘ya'ya ne, su ma ‘ya'ya ne, su ma ‘ya'ya ne. Wayyo, su ma ‘ya'ya ne.
Aiman.
Nawa anti?
Anya ko zan iya gane gidan nan?
Ni fa tun da na shigo eriyan nan ban ga wani abu da ya nuna min wanda idanuwa na gan shi ya kama da abin da na sani a baya ba. Babu wani gidaje ko kuma wata bishiya da na gani da ta kama da abin da na san shi a baya.
To anti, ki ƙara haƙuri, insha Allah za mu samu gidan nan a cikin sauƙi.
Ta ya kake ganin za mu iya gane gidan a cikin sauƙi? Bayan ni tun da na shigo unguwar, fasalin unguwar gaba ɗaya ya canja, ba irin yadda na san shi a baya ba. To a gaskiya fa ni fa yanzu da ka gani nan kokwanto nake yi wallahi Aiman. Domin ni gani nake kwata-kwata ma ba garin muka zo ba. Kawai wani waje ne muka zo mu.
To anti, idan ba za ki gane ba, me zai hana mu ɗan samu wani mu tambaye shi?
To a gaskiya sai dai mu yi haka. Domin ni fa yanzu da ka gani nan ba gane komai nake ba. Allah, ni ban gane komai. Mu je ga wasu can.
Wahala ce zalla, matsala ce zalla. Wayo, su ma ‘ya'ya ne, su ma ‘ya'ya ne. Rashin arziki da fama, rayuwar duniya da kunci, yin aikatau yana da ɗaci. Ha, oh, su ma ‘ya'ya ne, su ma ‘ya'ya ne, su ma ‘ya'ya ne. Wayo, su ma ‘ya'ya ne, ‘ya'ya ne. Wahala ce zalla, matsala ce zalla, su ma ‘ya'ya ne. Wayo, su ma ‘ya'ya ne. Ina game neman ɗa, haihuwa kai kake biɗa, mai albarka kayo fata, hakan za ya zama gata. Wahalar zaman gida ke sa zuciya ta ƙone, na shiga damuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
An lafiya?
Alhamdulillah.
Ya gida?
Gida alhamdulillah.
Na gajiya.
Na gajiya hajiya.
Na ce don Allah tambaya muke malam.
To Allah ya sa na sani.
Unguwar Tsamiya.
Unguwar Tsamiya. To hajiya, ai nan gaba ɗaya duk yankin unguwar Tsamiya ne. Unguwar Tsamiya, ina kuke tambaya a unguwar Tsamiya?
Dan Allah akwai wata baiwar Allah.
To.
Amma dai gaskiya ba a nan take ba, zuwa ta yi.
Ikon Allah.
Sunanta Maryam.
Maryam. To ya take, ƙarama ce ko babba ce?
Gaskiya ba yarinya ba ce. Ta taɓa yin aure amma zuwa yanzu dai ba ta da aure.
Ikon Allah. Wato hajiya, gaskiya dai Maryam a nan yankin guda biyu na sani. Akwai wata dattijuwa wacce tana ma da yara.
To.
Ta tsufa. Sannan kuma akwai wata ita kuma gaskiya ba ta da aure. Ba ta da aure balantana ma yara. To ban san wacce kuke tambaya a ciki ba.
Da Allah kwatanta mana malam gidan da kace wacce ba ta da 'ya'yan nan kuma ba ta da auren ko za mu dace.
Ba matsala ai. Ina wancan gidan da kike hanguwa mai fentin can? To kuna karya kwana gidan farko, to nan ne gidanta.
Tab, da gani kun sha wuya.
Ai in kika ce wahala ma ɗaya kenan. Ke ga baƙar wahalar da muka sha? Mu je nan mu yi tambaya, mu je nan mu yi tambaya, mu je nan. Muna zuwa wajen wani yaro da muka tambaye shi. Sai ce yi min ai Maryam ɗin da ya sani ma sun kai guda 8 a garin nan. Kin ga wahala? Wallahi da kyar da su goshi muka samu wani ɗan saurayi a nan. Muna tambayarsa sai ce eh, ya san wasu Maryam guda biyu. Ɗaya tana da yara tsohuwa ce. Ɗaya kuma ya ce ba ta da aure ma ba ta da yara. Na ce don Allah kai mu inda ba ta da yara. Rabon Allah zai datar da mu, ashe gidanki za mu zo mu.
Fi sabilillahi Maryam, saboda Allah yanzu me kike a wannan garin?
Anti, me yasa baki neme ni a waya ba? Ai na riƙa lamban ki.
Yaushe rabona da wayarki, lambar ki? Ai na daɗe tuntuni ba ni da lambar ki, tun da wayata ta faɗi na nemi lambar ki na rasa. Kuma yanzu da a ce muna da lambar ki, ina za mu dinga wannan yawon bilimbito muna ta shan wahala haka. Kin san menene? Maryam, a bar wannan magana. Ni ba ita ta kani ba. In labari zan baki abin da ya faru tun a baya, wallahi sai mun kwan uku muna zance ɗaya. Kin gane wannan yaron kuwa?
Kadai ki ce mini shi ne Aiman.
Maryam kenan, ƙwarai da gaske Aiman ne wannan. Kin san abin da ya kawo ni yanzu? Ya za a yi Maryam mu samu mahaifiyar wannan yaron?
Tab, abin da kamar wuya. It's not so easy.
Ina ganin na zo wajenki zan samu sanyi, ina ganin na samu mafita, amma ke ma na ga kina kwafa. Haba Maryam.
Mun yarda duniya ce ke sa a ringa ƙwace har ma a ringa rance, su ma kun ga 'ya'ya ne. Kar ku mance wahala babu daɗi ko da tana da ƙarshe. Nema ya zama ibada a cikinsa kun ga kwai wata lada mai alamar. Su ma 'ya'ya ne, su ma 'ya'ya ne, su ma 'ya'ya ne. Ina game neman ɗa, haihuwa kai kake biɗa, mai albarka kayo fata, hakan za ya zama gata. Wahalar zaman gida ke sa zuciya ta ƙone, na shiga damuwa har ma ba na ganawa ne. Kukan rashin abinci ya sa ni na yi maraici, gashi nan ina fama. Su ma ‘ya'ya ne. Wahala ce zalla, matsala ce zalla, wayo. Su ma ‘ya'ya ne, su ma ‘ya'ya ne. Rashin arziki da fama, rayuwar duniya da kunci, yin aikatau yana da ɗaci. Ha, oh, su ma ‘ya'ya ne, su ma ‘ya'ya ne, su ma ‘ya'ya ne. Wayo, su ma ‘ya'ya ne, ‘ya'ya ne. Wahala ce zalla, matsala ce zalla, su ma ‘ya'ya ne. Wayo.
Sannu ku da zuwa. Sannu ku da zuwa. Yanzu kuke tafi kenan wannan garin namu.
Haka ne.
Gaskiya sannu.
Yawa sannu. Mun same ku lafiya.
Alhamdulillah. Madalla. Lalle Maryam kin yi ƙoƙari sosai, ashe za ki tuna da mu. Kin yi ƙoƙari sosai. Madalla. To ai ya kamata mu je daga ciki ai ku dan samu ku ci abinci saboda yanayin wannan hanya da kuka ɗauko ba ƙaramin tafiya kuka yi ba kafin ku zo wannan garin namu.
A'a, aka kalla. Ba komai, dama mun zo da wata magana ce mai muhimmanci. To kuma tunda mun same ka ma a nan ma alhamdulillah.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Mun gode malam. Allah ya saka da alkhairi.
Ko za ka iya tuna wata mahaukaciya a garin nan? Wata ake kira Uwar Taratu.
Wata ratsu. Allahu akbar kabira. Malam akramaka lahu, me ya faru? Ba wani abin ne ya faru ba. Ka san shekarun ne da yawa.
Shekarun ne da yawa, shekara 10, shekarun da yawa.
To, akaramakallahu, don Allah don Annabi, wata alfarma muke roƙo. Ya za a yi a samo mana wannan baiwar Allah?
Gaskiya ganin ita wannan baiwar Allah Binta a yanzu ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Domin idan ban manta ba, wata ranar Alhamis.